أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Ci gaba da bahasinmu na sunan Ubangiji Subhanahu Ta'ala, za mu zo da bayani a yau kan abin da ya shafi al'adlu, al-latifu, al-khabir. Al'adlu shi ne wanda yake adalci, wanda baya zalunci. Hakikanin adalci shi ne sanya komai mahallinsa kamar yadda ya dace kuma yadda ya dace. Yawa ya sa shi yadda ya dace kamar yadda ya dace. Idan ya sanya komai mahallinsa, shikenan ya zama al'adlu. Wanda bai da ilimin Ubangiji, bai san ilimin malakutu samawatul ardi ba da abin da ke bayansu na daga ƙasa, kuma bai san hikimar bambanci da ke tsakanin halittu ba, ba zai iya fahimta hakikanin adalcin Ubangiji ba. Amma wanda ya san malakutu samawatul ard, ya san hikimar abin da ya sanya halittu suka bambanta, to wannan shi ya san hakikanin adalcin Ubangiji. Amma sanin hikimar haka shine wahala, sai dai muna iya ganin alamomi. Idan da Ubangiji ya sanya kowane jiki zafinsa ɗaya, da rayuwa ba ta ba. A ce da wuta, da ruwa, da ƙasa, da iska, da jikin mutum zafinsu ɗaya, sanyinsu ɗaya, da ba a sami wannan ci gaban rayuwa ba na al'umma, da hasali ma rayuwar duniya ba za ta yi ba, domin rayuwar duniya dole a samu sassaɓawa domin yiwuwarta. Dole komai ya ɗauki mahallinsa domin yiwuwarta. Idan ba haka ba, da ba a taɓa samun mai yiwuwar abin da ya shafi rayuwa a wannan duniya ba. So da haka za mu ga Ubangiji Subhanahu Ta'ala yana cewa da bawa ya duba sammai da ƙasashen, zai ga kuskure ko kuwa komai an ajiye shi mahallinsa. Farji albasar hal tara min futur, summa arji albasara yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Sai ya ga jamalullah wanda yake ɗimautarwa, sai ya ga daidaito da tsari da babu kamarsa. To idan muka duba za mu ga cewa menene bawa zai samu daga wannan abin da yake na daga adalcin Ubangiji baya ɓoyuwa. Idan bawa ya duba hikimomin Ubangiji, sai ya sanya komai a mahallinsa. Wannan rai ɗin mutum da bawa yake da ita, ya sanya mata komai mahallinta, ya sanya shahawa mahallinta. Ba zai taɓa zuwa da shahawarsa ba sai ga matarsa da ta halatta gare shi. Ba zai je wa matan da ba su halatta gare shi ba da shahawarsa. Fushinsa, kada ya sake fushinsa ya galaba kan hankalinsa. Da'iman ya zama hankalinsa shi yake tafi da rayuwarsa, hankalinsa ya zama shi yake tafi da fushinsa, hankalinsa ya zama shi yake tafi da addininsa. Idan hankali ya zama ya jagora, shi ne ya zai sanya komai mahallinsa, sai ya sanya shawa shawa mahallinta, ya sanya fushi mahallinsa. Ba zai fushi da abin da yake a yarda Allah ba, ba kuma zai yarda da abin da yake fushin Allah ba. Wannan shine muhimmin abu. Idan malami ne, adalci tsakanin ɗalibansa. Idan mai aure ne, adalci tsakanin matansa. Idan shugaba ne, adalci a cikin al'ummarsa da sauransu. Saboda haka adalci.
اینو از اونجا تکون خورد قبلش بگید.
Saboda haka adalci shine ya ajiye komai mahallinsa, ya tabbatar da komai a inda yake. Idan muka duba sifa ta gaba, Idan muka duba sifa ta gaba, ita ce Allatif. Allatif shine mai wanda ya san zurfafan al'amura, abubuwa duk rikicewa su zai san su, kuma sai ya sanya su zuwa hanyar da ta dace cikin sauƙi ba tare tsanantawa ba. Kuma kamalar wannan al'amari yana ga Ubangiji. Shine ƙarshen latif, shine ƙarshen khabir, shine ya san komai, ya san komai da zurfinsa, kuma shine yake ajiye komai da lutufinsa, Ubangiji subhanahu ta'ala. Don haka bawa idan yana so ya siffata da wannan sifa, shine mai shine bawan da zai tausasa bayan Allah, sai ya kira su zuwa ga shari'ar Ubangiji da tausasawa da hujjoji masu taushi, ba masu tsanani ba, ba tsanantawa, ba ɓangaranci, ba abin nan. Kuma mafi kyawun hanya shine jansu da hali mai kyau, halin tausayawa, halin tausasawa, hali nagari, sai ja bayan Ubangiji subhanahu ta'ala zuwa ga abin da yake shine mai zai yarda da su zuwa ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Shi yasa aka kira shi da latif, saboda mai yana da taushi kamar ya ɓoyu, ta yadda wanda ake fisga bai san sanda za a fisge shi ba zuwa ga abin da ake so a cimma. Idan muna so mu ga hakikanin latif, shine manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, hakikanin latif a cikin bayan Ubangiji, ta yadda fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, ya tausasa mutane da rahamar Ubangiji, ya kaskantar da kansa zuwa ga Ubangiji, ya tausasa mutane. Walau kunta fazzan galizal qalb lan faddu min hawlik. Da manzon Allah ya kasance mai tsanani, mai kaushi, yana tsanin hali, yana da kaushin hali, kaushin zuciya, da sun watsi. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya sanya shi a matsayin bawansa wanda yake mai taushi. Cikin shekara 10 kawai ya mayar da gaba ɗayan jazirar Laraba ta koma ta harsuna masa, tana biyayya gare shi. Wannan shine manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, shine hakikanin Abdullatif. Don haka sai mu kiyaye, mu kira mutane zuwa ga abin da yake alheri da hikima da tausayawa da jin kai. Da yawa mutane ba sani ba ne, da sun zo gaskiya. Da yawa kada mu sake mu soki abin da mutane suke kai, kada ka sake ka zagi abin da suke kai, kada ka sake ka soki abin da suka ima da shi, ka girmama musu abin da suke girmama ko me. Ko da ko kai a cikin zuciyarka ba mai girma ba ne, ka girmama musu shi. Domin wannan shine kada ka ambatan mishi mummuna a gabansu, kada ka wulaƙanta shi a gabansu. Da wannan ne sai su zo zuwa ga shari'a. Haka manzon Allah aka umarce shi da kada hatta da zagin gumaka kada yi, abin da suke girmama kada suke taɓa shi a gabansu, kada suke wulaƙanta shi a gabansu. Na ba a ce bauta masa ba, amma kada ya wulaƙanta musu shi. Da wannan sai ya ja su lokaci kankani. Sifa ta gaba ita ce alhabir. Alhabir shine wanda ya san labarin baɗini. Babu wani abu a duniya ko a lahira, a duniya ko a duniyoyin sama da bai sani ba. Babu wani ƙwayar zarra ko wani motsi da zai faru a cikin wannan samu gaba ɗaya, a teku ne, a tudu ne, a ko ina ne, da bai sani ba. Alhabir yana da nauyi, yana da zurfi fiye da alim. Alim ya san abubuwa, amma alhabir ya san har baɗininsu da komai, ya kuma ƙware. To bawa yana da kyau bawa ya san me ke gudana a ayyukansa, me ke gudana a tunaninsa, me ke gudana a zuciyarsa, me ke gudana a jikinsa. Idan akwai wani hali na zuciyarsa na algush ko ha'inci ko hassada, sai ya fitar da su, sai ya fitar da su, sai ya mai gurbinsu da mai da alheri, ya bayyanar da alheri, Ya bayyana da ya cire riya, ya sanya ikhlasi. Wato yana da kyau mutum ya san kansa, ya mata adalci, ya mata hisabi, hisabi na wanda gobe za a tambaya akan al'amarin. Allah ya taimaka mana akan kawukan mu, san kawukan mu sosai domin mata hisabi tun nan duniya kafin mata hisabi a lahira. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.